Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙashi wata sabuwa wai in ji 'yan caca. An ce wai wake ɗaya shine ne yake ɓata gari, kuma haka zalika dukkanin inda ka ji ana cewa a yanka a yanka, to fa lalle wuƙar ce babu kaifi. 'Yan masana'antar Kannywood ana masu zargin rahin tarbiyya, hakika yanzu abin ya bayyana kuma ya tabbata. Duba da yanayin yadda aka hango jaruma ɗaya ƙwalli ɗaya wacce take nema ta ɓata masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya. Duba da yanayin yadda malamai suka yi wa masana'antar Kannywood ɗin ca a wannan lokaci. Wace ce wannan jaruma wacce take nema ta ɓata tarbiyyar masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya, wacce kuma take shirin jawo wa masana'antar Kannywood ɗin abin faɗa? Lalle babu shakka wannan jaruma ba kowace jaruma ba ce sai wacce aka saba kai korafinta kuma da cece kuce akan wannan jaruma, wanda sanadiyar cece kucen da ake akan ta har ya kai ya kawo ga yanzu haka ba ta yin fim a Najeriya, sai dai ta yi fim a ƙasar Indiya. Lalle babu shakka wannan jarumar masana'antar Kannywood ta yi tashin goron zabo yayin da ta canjin shekarta daga ƙasa zuwa ƙasa, wanda kuma ƙasar suke da tazara da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Lalle babu shakka an san da cewa jarumar Rahama Sadau jaruma ce wacce ta sha gwagwarmaya a masana'antar Kano, sai dai tana yin waɗansu abubuwa ɗin da suke jawo mata ƙalubale, musamman a wannan lokaci da jarumar ta masana'antar Kano ta taɓo maganar Allah, wato Ƙur'ani ɗin gurgum. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin kuma mai jaruman masana'antar Kano ɗin ta faɗa kuma ta ce ake ƙalubalantar ta, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labarai. Kamar yadda ka sani na sani cewar jaruma Rahama Sadau jaruma ce wacce ta shahara a cikin masana'antar Kannywood, wacce ta daɗe ana gwagwarmaya da ita a masana'antar. Kuma har gobe jarumar ba za a taɓa sanja wa tuwo suna akan cewa jarumar ba 'yan masana'antar Kannywood ba ce, sai dai ai wazance kwaskwarima kamar yadda Hausawa suka saba, ko mu ce masu dabara suka saba. Duba da yanayin yadda yanzu jarumar ta yi tashin goron zabo, ta yi canjin sheƙa mai launin fari wanda take da baka kuma a wani ɓangaren nata. Hakikanin gaskiya mun hango jarumar yanzu haka ta masana'antar Kannywood wadda ta koma masana'antar Bollywood, wato masana'antar ƙasar Indiya kenan, ta shirya fina-finai kamar yadda aka saba, da kuma masana'antar Nollywood ta nan ƙasa Najeriya wacce aka fi sani da Nigerian film wanda a Hausance. Lallai babu shakka jarumar ana kalubalantar ta a wannan karo ma kamar yadda aka saba kalubalantar jarumar, ba da yanayin yadda aka ce Bahaushe ya ce haka zalika mai addini, sai dai tana nema ta fatali da lamarin addinin nata, wanda ta kai ta kawo ga yanzu haka an fara kalubalantar ta akan abin da ta yi wa Alkur'ani. Hakan ya yi matuƙar taɓa kimar musulunci a matsayinta na 'yar uwa musulmi wacce ake faɗi tashi, wacce kuma ake ganin cewa tana koyar da tarbiyya a irin fina-finan da ta yi a baya, wanda a yanzu dai ba za a alakanta hakan da hakan ba, wanda yanzu ta nuna tafi ƙarfin masana'antar Kannywood ɗin. Lallai babu shakka an hango wani bidiyo da yake nunawa da cewa jarumar Rahama Sadau ta ci zarafin littafin Allah, wato Alƙur'ani. Duba da yanayin yadda suna cikin mota ake sa karatun Alƙur'anin, take nunawa da cewa ai maza a ci a miƙo mata abin da za ta sanja wannan karatu, don haka a miƙo mata wayar ta ta maza ta ƙoƙarin canja karatun nan. Wanda yake gefen ta a ɗaya ɓangaren yake cewa ya kamata a ce kin gane wannan menene wannan fa karatun Alƙur'ani ne. Wanda ta ce to am so what, sai menene, domin shi karatun Alƙur'ani ne. Kaga kenan ta wofantar da Alƙur'ani tun a nan wajen. Wanda bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bata ta sanja, dandanan kuwa nan take da canzawar tata ta fara kaɗa kai tana rawa. Wanne ya kai kawo ga jarumar ta fara shiga shauƙi irin na waƙa da ta sa, wanda ake nuna mata cewa Ƙur'ani ne fa, bai kamata ta yi mai haka ba, wanda take nunawa da cewa am so what. Ake cewa jarumar Rahama Sadau, kin san ko me kike yi? Kin san menene wannan? Ita bata sani ba, ta sani ma ko bata sani ba, ita ma bata sani ba. Kawai dai abin da ta nuna kenan, wato dai ita bata san Ƙur'ani bane ma ko ma menene. Hakika wannan lamari yayi matuƙar tunzura mutane, wanda mutane da dama suke ganin rahin tarbiyyar Rahama Sadau dama kuma ana gani. To masu sauraron mu ne yau da kullun, shi menene ra'ayinku? Muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku a dangane da wannan jarumi.